Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu Allahu ga Abba.
Iskanci wane ne? Ok, sai ya ranga.
Yes, me zaka bayyana kan wannan taron?
A zukatan da fuskokin kawai zaka kalla na bayan Allah da suka taru a nan gurin domin addu'ar fatan alheri, zaman lafiya a Kano da kuma nasara a kotun koli. Idan ka kalli fuskokin ka ga haiba, ka ga annuri, zaka tabbatar cewa mutane ne masu daraja, mutane ne da Allah yake makusanci a cikin zuciyarsu. Sannan kuma duba da halin da ake ciki a Kano, yau aka haɗu aka yi wannan zumunci, aka yi wannan taro, aka yi addu'o'in nan, aka yi karatun Alkur'ani, ake faɗan alkhairai, kuma ake addu'a ga Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri a jihar mu mai albarka ta Kano, kuma ya tabbatar da adalci. Allah shi ne ya ce adalci, to ita kuma muke ta kira da a yi mana adalci, a yi mana adalci, a yi mana adalci. Allah kuma ya ba mu nasara.
Wani fata kuke a wannan kotun koli a ƙarshe yanzu ita kuke saurari?
Nasara. Ai tun da ka haɗu da mu ka ga nasara. Mun kira muka ce Allah ka ba mu nasara tun farkon lokacin da muka fara campaign 2018, da hukuma ta INEC ta buɗe window na cewar a fara campaign. Muka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kuma muka fara da cewar a campaign muka zo Allah ya taimake mu, ba mu da gwamnati, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, ko kansila ba mu da shi, amma muna da Allah. Allah ya kwata, ya murɗe, ya ba mu. Kuma a yanzu ga abin da kotu take hari, sai muka ga cewar ya kamata mu zo mu ƙara haɗa zumunci, mu yi addu'a, mu ƙara roƙon Allah wannan nasarar da ya bamu, Allah ya tabbatar mana ita a wannan kotu da muke fatan za a yi mana adalci. An ce tun daga Laraba ake gane Juma'ar da za ta yi kyau. Mun gani a ranar da aka fara shiga kotun koli yadda aka ba da dama aka saurari lauyoyinmu da lauyoyin INEC, kuma an ji bayanan duk da suka yi. Ko muna sare a zuciyoyinmu mun yadda mun samu sauƙi, mun samu relief, mun yi bacci ranar har da mun shari wurin yadda aka saurari lauyoyin INEC da lauyoyinmu. Kuma muna fatan nasara, muna fatan Allah Ubangiji ya daddada mana nasararmu, Allah Ubangiji ya tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, a jajirtaccen gwamnan jihar Kano akan kujerarsa, domin a ci gaba da roman ɗiban roman demokaradiyya da kuma irin abubuwa da ake ta yi a Kano mai albarka. Idan ka ce Abba Almustapha, ka ce Abba na Abba, kana nufin Kannywood. Ina mata fatan alheri a koda yaushe, har zumuɗi nake yi in ka ga daga nisan duniyar da na to wannan taron. Da zan ce gaskiya sai gobe zan shigo gari, amma ka duba ka gani yadda na taho cikin energy, cikin annuri, cikin jin daɗi. Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka mana masana'antar mu ta Kannywood. Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka mana ɗariƙanmu ta siyasa ta Kwankwasiya. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alheri, ya cire mana duk wani bara gurbi wanda ba sa son kawo ci gaba a cikin jihar Kano, ya kaɗar mana da duk wasu wanda suke so a tada zaune tsaye, ko kuma wanda ba sa buƙatar jihar Kano ta ci gaba, wanda ba sa buƙatar Kannywood masana'antar mu mai albarka ta ci gaba. Allah ka ci gaba da tona musu asiri, kuma ka ci gaba da kawo mana da su. Allah ka wanzan mana da zaman lafiya. Allah ka ƙara tabbatar mana da alheri a Kano NNPP, Kano Kwankwasiya, Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a Kano Abba na Abba yana cewa sai godiya.
Kwankwasiya.